Ne akan wasu abubuwa da muka samu iyaye da kakanni suna yi ba tare da binciken gaskiyarsu ko asalinsu ba, amma sai muka ci gaba da yi. Sannan malamai sun ɗauki wasu nahiyoyi daban, amma ba su kula da wannan nahiyar ba, wadda yake tana buƙatar kula ta musamman fiye ko daidai da waɗancan nahiyoyin da malamai suka ba ƙarfin gwiwa a kansu. Wannan ba wani abu ba ne face wani azumi da ake kira azumin tsofaffi. Tun tashi, tun tale-tale, iyaye da kakanni, maza da mata, mun ji ana azumin tsofi, balma yanzu muna cikin watan azumin tsofi. Shekara da shekaru jiran lokacinsa ake yi. Wanda yake da tsofaffi ya san haka, ko iyaye ko kakanni. Amma kuma malamai ba su gaya mana gaskiyar lamarin wannan azumin ba. Sun dai ƙyale wasu malamai na bidi'o'i suna ba mu falalashi, kuma suna ba mu falalar sallolin nafiloli a cikin waɗannan watan nan. Amma malamai, unfortunate to say, na sunna sun ƙyale, ba sa bayani. Lokaci ya zo har ya shige ya wuce ba tare da kaji wani abu na wannan ba. Amma masallatin 'yan bidi'a da damar gaske za ka ji suna ba da falalar Rajab, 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 nafilolin dare, azumin dare. To dan uwa, wannan azumin da ake yi a cikin wannan watan da ake kira watan azumin tsofaffi da watan shan ruwan tsofaffi yana cikin ibadodin da ba su da asali, balantana tushe ga addini, domin abin da ya zo cikinsu bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya cikin hadisai waɗanda ake cewa hadisai ne da'ifa, hadisai ne masu rauni, saboda haka ana aiki da su a wajen fada'ilul a'mal. Wannan hadisan ba sa ciki. Balma Bin Taimiyya rahimahullahu yana cewa kullu ma yurwa anin nabi sallallahu alaihi wasallama min fada'il Rajab imma an yakuna makzuban aw mawdu'a. Yace duk abin da aka ruwaito na azumin Ramadan, azumin Rajab, azumin tsofi kenan, ko dai ya kasance abu ne na ƙarya, ko ya kasance abu ne wanda aka ƙirƙira ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma mun san akwai wannan da yawa, an ƙirƙira ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama batutuwan da bai faɗi ba an ce ya faɗi, bai ce ba an ce ya ce, bai ce a yi ba an ce ya ce a yi. Kamar yadda za ka samu masallatai da dama na 'yan bid'a suna tallata wannan haja ta wannan wata na Rajab. Waɗannan hadisan ba su inganta ba. Saboda haka mu gaya ma iyaye, kai ma da jin abun an ce azumin tsofi, wannan ba terms ne na shari'a ba. Shari'a tana da terms and terminologies da take amfani da su wajen bayar da umarni na yin abubuwa. Ba ta specifying yaro ko tsoho. Term ɗin da take amfani da shi shine balaga, baligi, shine abin da shari'a take amfani da shi wajen zaman ibada a karɓaɓɓiya gabawa. Sai da ce balaga. In ya balaga to addini ya fara hawan kansa, in bai balaga ba shikenan, sai a koyar da shi kamin ya balaga. Wannan abun da aka sani kenan. Da saboda haka cewa azumin tsoffi, da za ka yi biɗa a cikin ma'ajin ko a intanet, azumin tsoffi, ibadar azumin tsoffi, ba za ka same shi ba. Siyamu shiyukh ko siyamu shiyuha ko mashiha, ba za ka samu wannan ba. Da ji ka san harshenka da environmental naka su suka taimaka wajen ƙirƙira wannan sunan, ba Larabci wanda aka saukar da harshen addini da shi ba. Domin tsoho dai kalma ce ta Hausa, ɗaya kenan. Tsofaffi shine plural, shine jam'in shi.
Kaga kalima ce taka ta Hausa. To kaga ba addinin Allah da kalimar ta Hausa, ba a yi. To saboda haka muna da musanyar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Abu Zar al-Ghifari, yana cewa radiyallahu anhu: "Ausani khalili sallallahu alaihi wasallama bisiyami salasati ayyamin min kulli shahar." Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam masoyina ya yi min wasici, ya yi min umarni da yin azumin kwana 3 a kowane wata, kowane wata. Su ne ranar 13 ga wata, da ranar 14 ga wata, da ranar 15 ga wata. In ka yi wannan ya isa. Domin mi? Alhasana bi ashri amsaliha. Ita aiki kyakkyawa linkawa aka yi 10. In ka yi azumin kwana 1, to za a baka lada azumin kwana 10. In ka yi biyu, za a baka lada azumin kwana 20. In ka yi uku, an baka lada azumin wata ɗaya. To me kake nema? Me yasa ba za mu hutar da tsofaffinmu mata da mazansu ba? Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda ya inganta daga gare shi. Sannan ga azumin Litinin, ga azumin Alhamis, wanda babu shakka ingantattun hadisai suka zo da waɗannan bayanai ɗin. Me yasa ba za mu tsaya gare su ba? Akwai wasu azumi kamin haka, irin na sittu Shawwal, akwai azumin al'asharatul uwal min Zilhijja. Me yasa ba za mu tsaya gare su ba? Sun ishe mu da mu ɗauko irin waɗannan bidiyoyi waɗanda yake ma anzalallahu biha min sultan. To bari ku ji hadisin da suke amfani da shi. An ruwaito hadisi daga Anas wanda Ibn Abi Shaiba ya fitar, duk da yake ni na diba ban gan shi ba gaskiya, amma Albani ya yi referring to Ibn Abi Shaiba, amma yana nan cikin Irwa'ul Ghalil. Irwa'ul Ghalil, hadisi na 597, yake cewa an ruwaito ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Anas, cewa Anas ya ce: "Man sama yawman min shahril haram, الخميس والجمعة والسبت، كتب الله له عبادة 700 سنة." Aka rawaito hadisi daga Anas cewa duk wanda ya azumin kwana 3 cikin wannan wata nami na Rajab, ya yi azumin Alhamis, ya yi azumin Juma'a, ya yi azumin Asabar, to za a ba shi ibadar shekara 700. A wani wuri kuma na gan shi a cikin wani littafi da ake kira Wasa'ilu Shi'a, juzu'i na 10, shi ma shafi na 470, suka ce sab'u miyati sana, za a ba shi ladar shekara 900. To kaga in aka koma duk abun, ashe ƙarshen shi cikin littafin Shi'a aka ɗauko shi duka. Asalin azumin Rajab cikin littafin Shi'a aka ɗauko wannan ruwaya ɗin, kuma aka sa ta cikin littattafai, muna karanta, muna ba mutane falalar wannan. Saboda Allah, Shi'a kusan za a ce addini ne daban da addinin Musulunci. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga irin haka ga Umar, ya gan shi da wata qit'a min at-Taurata, waraqa min at-Taurat. Sai ya ce ma, "Ya Umar, me kake da wannan?" Sai ya karanta ma Annabi. Annabi sai huskar shi ta yi ba kyau, ya ɓata huskarsa. Sai ya ce, "A'a, halan ban zo muku da ita bai ba a naqiya ba, ni ban zo muku da addini kyakkyawa fari fes da shi ba, sai ka je ka ɗauko wannan?" Sai ya ce, "Law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai." Da ne Musa yana raye, da ba shi kanshi bai da mafita sai dai ya bi ni. Ya za ka ɗauki littafinsa kana karanta? Umar sai ya jefa ya ce, "Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasula." Sai ya aje shi. To ni me muke ba za mu irin wannan mu jefar da shi, Mu gaya ma iyaye da tsofaffi. Sannan misali, haɗarin da a ci gida ana baka ladar shekara 700 ko shekara 900, me amfanin kai addinin Musulunci dukan shi? Babu. Gara ka bari in watan ya zo, saboda wuya kai shekara 700, balantana shekara 900. Duka duka 60, 70 ko kuma 100 a galabaice ko. To me amfanin wannan misali? Kaga an roshe ma addini ta inda baka sani ba wajen falalar da aka baka, domin masu ba da wannan falalar addini suke roshewa dukansa duka kwata-kwata. In dai ana ba da ladan shekara 700 ga wanda ya azumin wannan wata, ta ai ba amfanin aiko annabawa ma gaba ɗaya babu, saboda akwai abin da zan yi tsirar da kaina abin lada ciki har ta shekara 700. Saboda haka waɗannan tafiya tana da haɗari sosai da gaske, da sallolin da ake yi cikin wannan watan da azumin da ake yi cikin wannan watan duk ba su inganta ba. Mu rabu da su, kayayyaki ne irin na sufaye da 'yan Shi'a, ba su da inganci. Mu ga tamu tafiyar ta sunna ba su da inganci ko kusa, ba abin da ya inganta a cikin waɗannan ruwayoyin, babu shi. Mun gane? Sannan Umar ya kasance a wannan watan yana wa mutane bulala, bulala, bulala. In yaga mutane suna azumi, ya yi musu bulala cikin wannan watan sai sun ci abinci. Me yasa ba mu karantar da namu mutanen haka? Wannan shine nake rifari cikin Irwa'ul Ghalil na 597, wannan na Umar, ba wancan da na faɗa ba. To saboda haka shi Umar bulala ma yake. Saboda haka mu sanar da iyaye tsofi da mata da maza, bulala ake wa wanda yake wa wannan don ya bari sai ya ci abinci ya kare wannan azumi ɗin. To a taƙaice kenan abunda wannan karatun namu ya kunsa. Dama na yi wata lecture, akwai a YouTube, akwai kuma a Facebook a cikin wannan wadda nake yi yanzu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، عباد الله، اننا لفي رجب، وان الفضائل جاءت في هذا الشهر، وان كان هو من اشهر الحرم، لكن ما جاء فيه من الفضائل لن تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال ذلك شيخ الإسلام بن تيمية، فإنه قال في الفتاوى: كل ما جاء في فضائل هذا الشهر من فضائل صومه ونوافل لياليه فإنه إما أن يكون مكذوبا أو أن يكون موضوعا، لكن لن يكون من الفضائل التي ترغب في الأعمال الفضيلة بها. هذا ما قاله شيخ الإسلام بن تيمية، وهو نفس الشيء الذي قاله تلميذه ابن القيم، فإنه قال مثل ما قال ابن تيمية. وهذا الشهر كما عرفنا أنه من أشهر الحرم، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. فإنه لن يكن هناك نص في الآية ولا في حديث الذي أخرجه البخاري ومسلم عن أبي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: السنة 12 شهرا منها أربعة حرم، ذو القعدة وذو الحجة المحرم ورجب الذي كان بين جمادى وشعبان، ولن يكن في هذه النصوص نص يدل على أفضلية هذا الشهر من باقي الشهور. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، عباد الله، فإن عمر بن الخطاب لما كثر في زمنه صوم رجب كان يضرب الأكف للمترجبين حتى يأكلوا ويشربوا. لو كان هذا سنة فإن عمر رضي الله عنه لا يتأتى له أن يضرب الناس على ما هو سنة. ألا فصلوا على خير خلق الله، وصلوا وسلموا على رحمة المهداة، فإن الله أمركم بذلك، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين بقوتك يا ذا القوة المتين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاة.